Kuna jin abin da nake gaya muku? To ku tsaya ku yi karatu bil haƙƙi da gaskiya. Ku nemi ilimi tsakaninku da Allah. Kar ku yi abokanai 'yan iska. Kar ku yi abokanai shashashashu. Duk lokacin da kuka samu ilimin Alƙur'ani ko na zamani, ko bayan mutuwar iyayenku zai muku amfani. Yanzu kar ku ga an kawo ku wannan garin ku ga ko ba a son ku ne. Ko ba ku ji ba? Duk abin da za ku yi a duniya ka zama kana da ilimi ko na boko ko na Muhammadiya. Kun fahimce ni? Ku kiyayi yawon banza, ku kiyaye abokanai shashashu, kuma ku tsaya ku riƙe addini. Duk inda kuka je yawon bara kuka dawo, ku tabbatar kun yi sallah, kuma ku mayar da hankali akan Allahnku, kuma duk abin da malaminku yake gaya muku yi amfani da shi. Ku yi biyayya a malamanku, ku yi biyayya a gardawan da suke gaba da ku. Allah ya ba ku ilimin addini. Allah ya ba ku ilimin addini. Allah ya sa ku zama masu tsoron Allah. Allah ya sa ku zama masu jin tausayin iyayenku. Allah ya sa ku zama masu jin tausayin malamanku. Allah ya ba ku ilimin da za ku taimaki addinin Allah. Allah ya ba ku ilimin da za ku taimaki addinin Allah. Allah ya tashe ku da Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a kiyama. Allah ya taimake ku. Allah ya taimake mu. Allah ya sa musulunci ya rinjayi kafirci. Allah ya sa musulunci ya rinjayi kafirci. Allah ya ciyar da mu, ya ciyar da addininsa gaba. Na gode, Allah ya saka muku ko?
To, assalamu alaikum jama'a, ga mu nan a hanyar mu ta tafiya biki Women. Za mu je, ga mu nan tare da Zaliha, yar gidan Kamaye, yar autar Kamaye, shalelan Kamaye. Eh mana. To, ga mu nan dai muna kan hanyar mu ta tafiya ga Monica Sadau. Monica Sadau, masoyanki magana mana.
Masoya na, barkanku da wannan lokaci.
Kin san fa suna yin ki fa 'yan YouTube ɗin nan.
Au, Allah da
Masoyanki wallahi 'yan YouTube ɗin nan suna yin ki sosai. Sun ce suna yin Monica Sadau. Saboda Monica Sadau ba wasa. Ba ta wasa in ta zo fagen aiki.
Duk wannan daga kafa da nake musu.
Ah, in ta zo bakin aiki ba ta wasa. Ga surukata. Surukata, ina wuni? Surukata.
Da kin kamu da san na zan taimaka miki in baki.
To, godiya nake surukata. Allah ya saka da alkhairi.
Kin yi alƙawarin zaki ba da
Ga can a baya ya nutse a can baya. Wallahi a. Ai ga wata ɗauka. Ga wata sabuwar ɗaukar nan. A yanzu kana cikin hayyacinka.
Kyau sai suna wannan haukan.
To ai sun yi shiru. Sun ji mutuwa. Mutuwa ta gifta.
Sai an yi tafiya
An gaji. Yanzu ba na wannan suke ba, duk marmari suke yi. Ga Monica Sadau, Monica Sadau dan waiwayo fans ɗinki su ganki, masoyanki su ganki. Monica Sadau police ta cikin daɗin kowa, ta cikin garin daɗin kowa.
Ina masoya na barka da wannan lokaci.
Tana yi wa masoyanta.
Ina masoya na godiya.
Ga muna a kan hanyar tafiya bikin oganmu. Wa yake waƙa ne? Wa yake waƙa? Ki ba na gano mai waƙa sai ba na gano mai waƙa sai dai murya nake jiyowa.
Da gaskiya. Darakta ya zo da gaskiya. Ƙarya sai ta wuce gaba ɗaya. Mujahid da gaskiya. Ƙarya sai ta wuce gaba ɗaya. Mujahid ya zo da gaskiya. Ƙarya sai ta wuce gaba ɗaya. Duba ma ya zo da gaskiya. Ƙarya sai ta wuce gaba ɗaya.
Dariya yake, dariya yake, dariya yake.
Daɗi na da tafiya yana fara zai fara bacci. Kai bana bara ku ga gama wannan, wallahi duk za ku ga yi bacci. A'a. Waye?
Ban ɗauke ki ba fa. Ga Minal Kamaye, auta a gidan Kamaye. Wallahi Mariya wai bata samu daman zuwa ba. Ga auta a gidan Kamaye, 'yar auta Kamaye, shalelan Kamaye, wanda Kamaye yake ji da ita. Duk a cikin 'ya'yansa babu kamar ta.
Dama 'ya'yan nasu guda nawa ne?
Auto ɗaya ta mutu.
Eh, haka ne.
Ya ɗora bidiyon.
Baban
Da 'yan maza in ya biyo dole zai taɓa baban maza shi kuma da
Ba surukata, ina wuni? Surukata, an ce ina wuni?
Wacce ta ɗauke da Allah ya sa mai.
Hanyar Gumel. Hanyar Gumel. Wannan ba hanyar Kano bane, hanyar Gumel.
Ki ɗaukan ki ke ba.
Ai zan ɗauka. Shi hoto ake ɗauka, wani zan tuwo ke mara.
Na gode.
Wai na da sake. A garin su duk yayi laushi da suka nisa.
Waye ya laushi?
Rasaki. Har ya taɓa sun gaya miki.
Ya yi bacci.
Action. To, jama'an Najeriya, mu muna gaya muku cewa maganan nan dai akan Buhari muna nan akan ta. Kuma babu gudu, babu ja da baya, Buhari zai ci zaɓe, kuma zai dawo kujerarsa tare da gwamnoninsa kakaf na jam'iyyar APC. Idan akwai wani mutumin da yake ganin shi burarre ne ko gagararre ne ko ya isa, to ko koma ka sake tanadin shiga farauta. Buhari ya daɗe da riƙe gangi a ƙugunsa, kuma muna gaya muku, billahi lazi huwar rahamanu, Ganduje zai ci zaɓe a Kano, ba ma shakka. El Rufa'i zai kama Kaduna, Mai Mala zai kama Yobe, Zulum zai kama Borno, Bindo zai kama Adamawa, Atiku zai riƙe Kebbi, Badaru zai riƙe Jigawa, wallahi Barista Abubakar Babban Makama zai riƙe Bauchi. Jama'iyyar APC nan da kuke gani babu canji, babu shakin, ba ɗar ba ɗar, daga sama har ƙasa APC sun ca faɗar Buhari. Ba za mu yi angulu da kan zabuwa ba, in kunne ya ji, jiki ya tsira. Duk wanda ya kuskura daga federal government ko jiha ko local government ya zo ya angulu da kan zabuwa muka same shi, zai gane kuransa. Gwamnonin APC babu rago, babu jahili. Kuma gwamnoninmu na APC, ina tabbatar muku, sun san farillan sallah, sun san mustahaban sallah. Ina gaya muku, sun san sunnonin alwala, sun san farillan alwala. Wai wani yana takara yana neman shugabanci kake nema, wai aka ma tambaya kan annaba kace wai akwai Annabi Umar. Wai ga ma akwai Annabi Umar? Ka je ka sake karatu, ka girma gun kanwarka, sai neman kuɗi, baka da ilimin addini, baka da ilimin addini sai neman kuɗi. To Najeriya ta Buhari ce to dar kada ran kada hankar mai gani ya taka makaho, sai Buhari wallahi. Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. To ina kiran mutane wanda suke kirarin kansu wai su dattawan arewa. Idan ku dattawan arewa ne kuma musulmai ne na gari, kuma ba musulman ba munafukan musulmai ba, to ku duba girman Allah, ƙasar nan addu'a take buƙata. Duk abin da kuke yi ɗin nan, mu muna ga alama kuna yi ne don kanku. Idan dan talaka kuke yi, ya kamata ku bi tsarin da malamanmu suke faɗa. Shi shugaba ba zaginsa ake ba, addu'a ake masa. Ka sani fa, duk abin da ka tara, da wanda ka zo da shi da wanda ka samu a duniya, haka za ka tafi ka bar shi. Ubangiji ya gaya mana duk abin da ka mallaka, ko kai alheri ko kar kai, kullum ma alaiha fan ƙararre ne. To saboda haka, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan muka sake Buhari ya kauce a ƙasar nan, mulkin hannun nan ya faɗa hannun wani, wallahi za mu gane kuranmu. Me muke nema ne in ba zaman lafiya ba? Mu koma mu tana baya fa, da malamanmu da talakawanmu da masu arzikinmu da kiristocinmu da musulmanmu, gidajenmu sun gagare mu, garinmu ya gagare mu, gonakanmu sun gagare mu, wajen sana'armu ya gagare mu. Muka roki Allah ya kawo mana wannan alfarma na mulkin Janaral Muhammadu Buhari. Yau don abin duniya muke mantawa don biyan buƙatar kanmu. Haba jama'a, mu ji tsoron Allah, Mu ji tsoron Allah, mu duba girman Allah fa. Buhari yana iya ƙoƙarin sa, ƙasar ce fa a lalace fa. In babu zaman lafiya fa babu kwanciyar hankali, duk kuɗin ka duk talaucin ka. Mi hatara fa jama'a, mi hatara fa, wallahi gargaɗi nake mana, mi hatara.
Rikici a soyo iyayena sun hargitsan lissafi na. Na fidda wanda nake ƙauna sun ce da ni wai ba shi ba.
Rikici a so ni so.
Sadiq kenan. Ana an taɓa aikin?
Wallahi Hajiya, ina ɗan goge-goge ne saboda sanyin iska duk ta kwaso ƙura.
Allah ya samu dace.
Amin.
Allah ya taimaka.
Hajiya, dama ina da tambaya.
To ina jin ka.
Wacce ta ce a yi mata alfarma sai nan da wata 2. Ni kuwa Hajiya kwata-kwata ban gane ba.
Abin nufi? In dai magana aure ne tsakaninka da Sadiya, sai nan da wata 2.
To Hajiya, idan haka ne su kuma masu zuwa gurin ta yaya kenan?
Sharaɗi bai hausu ba.
Gaskiya Hajiya, idan haka ne akwai matsala kenan.
To duk yadda za a nemi mata mafita shine maslaha da hanyar bi.
Shikenan Hajiya, na gode.
A'a Safiya, ya na ganke kare na Sadiya?
Dama na gaya maka ai rakiya za ta yi, kuma yanzu ta yi ma ta wuce gida.
Ba ma wannan ba, ko wani taimako da nake so.